Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, maganar da Mamman ya rufe da ita kenan a lokacin da yake tunanin mafita daga al'amarin da ya same shi. Waɗannan kalamai a fili ya furta su duk da cewa shi kaɗai ne a ɗakin. Wannan na nuni da irin yadda tunaninsa ya ta'azzara. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu. Wani shekare da safe bayan Mamman Abu Mamman ya kammala hidimarsa hidindimunsa na safe, sai ya fito daga gidansa da nufin zuwa gidan uwar gidansa da ke unguwar Sha'iskawa. Babban abin da zai kai shi gidan shi ne domin ya sanar da Alhaji Garanti dalla-dalla abin da ya faru tsakaninsa da ma'aikatarsa ta baya. Yana nufin ya sanar da shi dalilin da ya sanya aka kore shi daga aiki da kuma matakin da yake shirin ɗauka a game da batun. Ya shiga motarsa ya miƙa, bai tsaya ko'ina ba sai gidan man Mobil da ke kan titin IBB. Nan ya ɗan ƙara mai, sannan ya kama hanyar zuwa gidan ubangidan nasa. Da yake babu nisa daga gidan man zuwa unguwar, bai ɗauki wani dogon lokaci ba ya isa ƙofar gidan. Ya samu wuri ya aje motarsa, sannan ya sanya kai cikin gidan gaba gaɗi. Gaba gaɗi. Gidan Alhaji Garanti kamar gidan su Mamman Abu Mamman ne, ko kuma a ce gidan nasu ne, domin kuwa nan ya taso, a nan aka rene shi har zuwa kammala karatunsa. A halin yanzu ma bai bar gidan ba, ya dai ɗan yi nisa da su ne saboda ya kawo ƙarfi, don haka yake zaman cin gashin kansa. Hatta gidansa da yake zaune a ciki, Alhaji Garanti ne ya ba shi kyauta shekaru 2 da suka gabata. Duk da cewa ya ɗan yi nisa da shi, amma yakan zo ya gaishe shi duk ranar Juma'a ko Asabar. A duniya dai Mamman Abu Mamman bai da wani uba da ya wuce Alhaji Garanti, domin kuwa ya rasa mahaifinsa tun yana ɗan shekara 3 a duniya. Kasancewar Malam Abu baban Mamman shine babban direbansa, sai Alhaji Garanti ya ɗauki alwashin riƙe iyalan da ya bari a duniya a bisa amana. Dalili kenan ya sanya mahaifiyar Mamman ta taso daga gidan da suke haya ya ba ta ɗaki a cikin gidansa na unguwar Sha'iskawa. Ba ta aikin fari balle na baki, dukkan lalurata da ta ɗanta Mamman shi ke huce masu, ba su da kukan abinci ko abin sha, ha kuma suturar ɗaurawa. Uwa uba kuma Alhaji Garanti bai bambanta 'ya'yansa da Mamman ba, gaba ɗaya ya sanya su makaranta. Bai ƙyale Mamman ba sai da ya kammala karatunsa na digiri a Jami'ar Bayero ta Kano. Hatta aikin da ya samu a ma'aikatar watsa labaru ta jihar Katsina shi ne silar samunsa. Ita kuwa mahaifiyarsa da yake da sauran ƙuruciyarta ta samu miji a Funtuwa ta yi aure. A can ne ma ta gamu da ajalinta a lokacin da ta zo haihuwa. Tun daga lokacin Mamman Abu Mamman ya zama maraya gaba da baya. Don haka babu wanda yake gani a matsayin uba kamar Alhaji Garanti. Da Mamman Abu ya shiga gidan sai ya tsinke zuwa ɗakin uwar gidan Alhaji, wanda yake kira Hajiya Mama. Domin kuwa a ɗakin ta ya tashi kamar sauran yaran gidan. Ya iske ta zaune bisa kujera tana riƙe da kwarashi da zaren ulu, ga alama dai saƙa take shirin farawa. Assalamu alaikum Hajiya, ina kwana? Mamman ya duka ya fara gaishe da ita. Lafiya lau muke. Malam Mamman, yau kuma da safe ake tafi gidan, amma dai ko lafiya kake kuwa? Domin na ga fuskar taka a kushe babu annuri. Ta tambaye shi a lokaci guda kuma tana yi masa ishara da kujerar da ke jingine da bango domin ya zauna. Ya miƙe tsaya daga durƙusan da ya yi don gaishe da ita. Ya samu kujerar nan ya zauna sannan ya ce, Hajiya ki dai bari kawai, gari da jiki duk lafiya amma akwai matsala. Yana faɗin haka sai ya ankara da yadda fuskarta ta canza, ta aje kwarashin da ke hannunta, ta fito da idanu kwala-kwala da alamar fargaba. Me ya faru da kai kuma? Ta tambaya, fuskarta cike da alhini. Dama ita mace ce mai tausayi kuma Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ba wani abin takaici ba ne, da farko ban so na fara gaya maki ba har sai na gana da Alhaji tukunna, to amma tun da kin riga shi bari in gaya maki, an kore ni ne daga wurin aiki na. Zai ci gaba da yi mata bayani kenan sai suka ji takun takalmar Alhaji Garanti ya fito daga uwar ɗakin cikin gida da nufin shiga falonsa. Dalili kenan Mamman ya yanke bayaninsa ga Hajiya ya fuskanci Alhaji. Baba, ina kwana? Ya sauko daga bisan kujerar ya duka ya gaishe da shi. Lafiya lau, yaya aikinka? Ba zan tambaye ka iyali ba tunda har yanzu ka zaɓi ka ci gaba da zama goro, in ji Alhaji Garanti. Bai tsaya jin wani bayani ba sai ya wuce da nufin shiga falon turakarsa. Tashi ka bi shi ciki, ni ma gani nan zan biyo ka. Hajiya Mama ta gaya wa Mamman haka, a yanda ita ma take yunƙurin tashi daga kujerar da take zaune a kanta. Mamman Abu dai ya bi Alhaji cikin falo, ya nuna alamar zai zauna a shimfiɗar ƙasa saboda nuna ladabi kamar yadda ya saba, sai Alhajin ya hana shi, ya yi masa ishara da babbar kujerar kushin da ke nesa kaɗan daga inda yake zaune. Ya ce masa ya zauna. Kafin ya kammala zama sai suka ji sallamar Hajiya Mama, ita ma ta shigo. Hajiya, lafiya dai kuma? Zan gane ɗana sai ki biyo ni? Da alamar raha Alhaji Garanti ya faɗi wannan maganar. Yadda yake ɗanka haka ni ma yake ɗana. Babu lafiya ne domin ya fara gaya mani cewa wai an kore shi daga wurin aiki. Yana shirin faɗa mana dalilin hakan ne sai ga ka ka shigo, wanda haka ya sanya muka ce bari mu saurare shi gaba ɗaya. Tana faɗin haka a lokaci guda kuma tana neman wurin zama kusa da mijin nata. Asha, asha, me ya zafi haka har aka kore ka daga aiki? In ji Alhaji Garanti. To ni dai kam kamar yadda ka sani tun da na shiga aikin nan daidai da rana ɗaya ba a taɓa samu na da wani laifi na ladabtarwa ba. Ina da kyakkyawar shaidar aiki mai nagarta a ma'aikatata. Wannan karan kuwa al'amarin ne da ya rutsa da ni mai kama da tsautsayi. Mamman Abu Mamman ya fara bayaninsa ya ci gaba da cewa, kamar yadda ka sani kwanakin baya na yi wani mafarki wanda na zo nan na yi maka bayani dalla-dalla. To a sakamakon wannan mafarki ne ya sanya na samu fasahar ƙirƙiro da wani sabon shiri da na sanya wa suna Matankaɗi. Idan akwai dalilin da ya sanya aka kore ni daga aiki, to wannan shiri shine sanadi. Me zai sanya shirinka na Matankaɗi ya zama sanadiyar rabuwa da aikinka? Ba shirin ne na ji mutane na yabawa da fitowarsa ba? In ji Alhaji Garanti yana magana cikin mamaki. Ka gane mana hanya, wai makaho ya so tsogumi. Mu kanmu mata muna jin daɗin wannan shiri, Hajiya Mama ta yi ta'aliki. Mamman ya ja wani goron numfashi ya yi ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da bayaninsa. Kamar yadda suka shaida mani, wai gwamnan mulkin soja ne na jiha ya koka da shirin. An ce kacokan ya kira babban daraktan gidan rediyon ya yi masa kaca-kaca. Ya ce wai saboda me za a bar wani tsirarin ma'aikaci kamata wai yana kwance masa zani a kasuwa? Ka san halin mutanenmu, dama yaya lafiyar giwa balle ta yi hauka? Sun ɗauki wannan mataki na korata ne da nufin su cika umarnin gwamna. Amma ni dai a iya sanina ban yi wani laifi ba. Kamar yadda tsarin dokar aikinmu ta tanada, ni dai na san duk abin da nake faɗa a cikin shirina na Matankaɗi ina da cikakkar hujjar faɗinsa. Kuma su suna sane cewa ba bisa ƙa'ida aka kore ka ba, amma suka zartar da wannan ɗanyen hukunci? Alhaji ya ƙara yi masa tambayar ƙwaƙwaf. Wallahi sai da na kawo dukkan hujjojin nan amma ba su tsaya ma sun saurare ni ba. Sun ce lallai umarni ne aka ba su daga sama, saboda haka babu wani abin da za su iya yi. Ai kuwa malam dole ne a duba wannan batu, bai kamata a bari a yi mana wulaƙanci irin wannan ba. Ina ganin ya kamata ka tuntuɓi gwamnan da kanka. Cikin fushi Hajiya Mama ke wannan magana. Dama haka take, ji take kamar ita ta haifi Mamman Abu, tana son shi matuƙa, wanda haka ya sanya ba ta son wani abu da zai takura masa. Ta san iya muhibbar mijinta, ta san zai iya bin duk hanyar da ya sani domin sharewa Mamman hawaye. Domin kuwa a jihar Katsina kwata babu wanda bai san shaharar Alhaji Garanti ba.
Manomi ne na sahun gaba, ga shi kuma fitaccen ɗan siyasa wanda yake faɗa a ji a ko'ina. Kowa ya san irin ficen da ya yi tun lokacin siyasar NEPU da NPC. Mutum ne shi mai tsatstsauran ra'ayin kare haƙƙin talakawa. Dalili kenan ma ko a wancan zamanin ya shiga jam'iyyar NEPU. A jamhuriya ta biyu kuwa, duk da cewa mafi yawan hamshaƙan 'yan jam'iyyar NPN abokansa ne, sai ya ƙi shiga jam'iyyar, ya yada sansaninsa a cikin jam'iyyar PRP. Yanzu kuwa da ake mulkin soja, duk da cewa ya mai da hankali ga harkokinsa na kiwon dabbobi da kuma noman da yake yi, har yanzu ana damawa da shi a harkar mulki. Domin idan ana neman shawarar manyan gari, dole ake tuntuɓarsa saboda ƙwarewarsa ta ɓangaren jibintar al'amuran talakawa. Shi ya sanya kullum ƙofar gidansa yake a cike da mabukata, wanda nan suke ci kuma suke sha daga gidansa. To yanzu ina mafita, kuma me kake gani za a yi? Alhaji Garanti ya faɗi haka bayan matarsa ta kawo tata shawarar. Jiya ni da abokaina mun tattauna kan matsalar, mun yanke shawarar cewa zan rubuta takardar koke zuwa ga hukumar bin kadin waɗanda aka zalunta. Sun ce akwai yiwuwar a tantance kokena kuma a mayar da ni wajen aiki. Ni kuma ina ganin idan an samu haka ba laifi ba ne, amma idan da son samu ne, ina son a mayar da korar tawa ta zama ritaya. Daga nan sai in samu wata harkar da zan ci gaba da yi maimakon aikin gwamnati. To ina ganin wannan ma shawara ce, amma dai kamar yadda Hajiya ta ce, zan tuntuɓi shi kansa gwamnan domin in san yadda za a shawo kan wannan matsalar. Don haka kada ka rubuta wata takarda, ka bari tukunna nan da mako guda mu ga abin da zai wakana. Allah ya kiyaye, Allah kiyaye gaba. Alhaji Garanti ya rufe maganar nan. Mamman Abu ya yi sallama da shi, ya fita daga falon, a yanda Hajiya Mama ta tashi ta biyo shi, ta ɗauko masa kalaci ya karya. Ba ta ƙyale shi ba sai da ta tambaye shi maganar aure, domin a kwanaki ya shaida mata batun maganarsa da Zinatu. Shi kuwa ya feɗe mata biri har wutsiya, amma sannan ya shaida mata cewa sai ya ga bayan maganar aikinsa sannan zai ci gaba da batun aure, domin kuwa ba za a haɗa gudu da susar katare ba. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗaga aya a wannan mashahurin littafi Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu.
Metagram.
Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta A Taskar Gizago.
Metagram. Sinatu, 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 Metagramna.